Ƙishirwa ta dame ta, haka kurin ta fara shan ruwa da ke jikin ƙarfen da take ciki, wato kwantena. Tana cikin wata kwantena ce, amma ta rasa ta yadda za a yi fa ta sha ruwa fa. Ta duba ta gani kuma ta ji kaman alamun ruwa ake yi, amma duka bata samu ta sha ruwa ba saboda ta galabaita. Rashin ruwa ya sa gashi ta gani ana ta fesa ruwa, ruwa na fesowa. Nan fa ɗauko robobi ta ce bari ta ɗan tara a gurin domin ruwan ya dinga sauka ta namu ta sha. Bayan ta ɓalle wani abin kifi sardines ɗin nan kenan, yayi abu idea ta ce me zai hana ta shiga ta sa abin ta farke wannan gurin kuwa. Haka ko ta sa shi ta farke kamar reza. Bayan ta farke sai ta ja ƙasan gurin. Jan ƙasan ke da wuya kawai sai ta ga ta buɗe gurin kuwa. Ta buɗe saman gurin, ashe saman kwantena ta rarake, ta buɗe harkarta ta fara jin daɗi. Nan fa tana fitowa sai ta ganta ashe tana saman faruwa, tsakiyar ruwa, daji gaba daji baya, babu inda ta iya laba. Haka bata sare gwiwa ba, ta tashi saman kwantena nan fa sai ta cilla wani abu ruwa, ashe abin da akwai kifin ta cikin. Nan fa ta gano cewa kai, ashe akwai kifi abinci a cikin wannan abin na wular da shi. Nan fa ta ce to bari ta kamo kifi. Haka zalika ta zo ta cika wani abu tana so ta kamo kifi, amma tai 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 bata kama kifin nan ba. Ta kwanta ta yi baccin ta. Nan fa ta ga jirgi a sama yana yawo, tana so ta ce a cikin ta ne. Ta fito cikin wurin nan, tana shigowa ta ɗauko gilas ɗin madubi ta samu ta dinga samu ganin fitowa ta samu ta yage cinyarta da wannan ƙarfin ta yaga. Hakan ya sa mata gajiya, bari ta ƙara fitowa ta dinga ɗaga wannan hasken domin ta jawo hankalin direban jirgin. Direban jirgin da bai kula ba, bai ankara ba dai. Haka ta gama yin wannan abin, ta gama ta zauna, ta gaji, ta zauna a wannan gurin, amma ciwon ya mata. Koma cikin wata nan fa ta zuba wani magani, sannan ta samu ta ɓallo wani abu ta ƙara zazzaga ta sha, ta buɗe giya kawai ta zuba giya. Kun san giya a ciwo fa akwai zafi. Haka ta zuba ta a cikin ciwon nan nata. Bayan ta gama zuba ciwon nata nan ta kwanta ɗan yi bacci fa, dare yayi, ta fara hara da irin net ɗin nan yadda za ta kama kifi saboda tana jin yunwa. Nan ta sa wannan net ɗin fa ta fara yi ta kamo kifi, amma fa kifin net ɗin ya dinga fita saboda net ɗin ba na haɗi ba ne kuma ba zai ba. Dan ta kamo kifi guda ɗaya ta dinga cin sa ɗanyen sakamakon yunwa da take ji. Haka ya ja ta ga kwantena fa ta kusan fa a cikin ruwa fa, ya za a ta samu kanta lafiya? Nan fa ta haɗa roba, ta ga tsuntsu ya zo ya ci mata wannan abincin nata fa. Nan fa ta ce bari ta haɗa jirgi, ta haɗa jirgi irin na kwalin na wanda ake irin na katako, ta haɗa ta sa robobi a jikinsa. Gashi nan ruwa kuma ya da ta shiga kwantena da kwantena ta kuma ƙasa. Nan fa kwantena ta nitse ƙasa, ta kama ta hau wannan abin nata fa. Bayan ta wannan gurin, ashe akwai ɗanta a cikin wani ɗan jariri a cikin wannan roba ta saka cikin wannan abin. Sakamakon wannan abin sai ga ta ɗauko kifi ta ci, bata ci ba, amma ta saka igiya ta riƙe hannunta a nan gurin. Sannan kuma ga jaririn ta nan a cikin roba. Can sai ga wasu masu kamun kifi nan sun hango wannan abin nata, suka ce bari su kamo dai. Suna kamowa, ita kuma daman ta faɗa ruwan, ba sani ba, ba san da wace a ciki ba. Sai suka jaririn a ciki lafiyarsa kalau, ba abin da ya samu jaririn nan. Suka kama giya suna jawo, suka ashe ita ce a cikin ruwan ma. Suka kamo ta a matsayin wasu, suka dinga mata ya za a yi ta tashi dai, suka dinga suka mata. Ƙarshe dai Allah ya sa suka ceci wannan matar, ta tashi lafiya, ta samu abin ta.
Rana ɗaya kawai sai ga hannunsa yana fito da wasu ƙayoyi a hannunsa, duk abin da ya riƙe sai ji hannunsa ya manne. Haka ya je ya abin garin cirewa ya je ya buge wani. Gayan ya zo zai naushe shi, ya ga yayi dojin. Ya riƙe rigar malaminsa kawai ya ga ya jawo rigar nan fa ya fara hawa bango, ya ga yana iya hawa bango, ya juya ya juya, ya ga jikinsa gaba ɗaya ya zama mayan ƙarfe. Duk inda ya taɓa zai wuce. To nan fa wata mata ta zo mota ta buge ta, kawai ya ture ta sai ya tare motar da hannunsa. Tare motar ke da wuya sai mutane suka gane cewa kai, ya tabbatar cewa eh, shi fa yana da baiwa fa. Nan fa matar fa garin taimakon ta wulla cikin wani rami. Nan fa ya ce yana zuwa. Tafiya ke da wuya a gida, to babansa yana wasa da bindiga na harba bullet, kawai sai ya riƙe bullet ɗin. Kai, wannan saurayi da bai kama kawai sai ya riƙe wannan bullet. Bayan riƙe wannan bullet sai ya ce, "Baba, ina fa da baiwa fa." Ce baiwa kake? Ƙarya ne. Nan kuma ya caka mai wuƙa, kawai sai ga wuƙar ta lanƙwashe. Ya ce eh, gaskiya ne. Daga nan fa ya ce bari ya shiga wata makaranta ce, duk makarantar duka makarantar kowa yana da baiwa. Daga masu baiwa shiga gini sai masu baiwa. Haka zalika shi ma wannan gaya a makarantar yake. Ganin wannan baiwar ne yasa kawai ya ce bari ya shigo cikin masu baiwa, shi ma ya nuna bajintarsa. Makarantar kowa yana da baiwa, nan ya shigo cikin 'yan uwansa ya zama shi ma ɗan baiwa.